What's up, curious guys? Na san idan kai graphic designer ne ko kuma kana son graphic design kai ko ma kana aiki da waya ne ko computer, ka san akwai PNG, akwai SVG, sannan akwai JPEG. To amma menene wayan nan? Sannan kuma menene bambancin tsakanin su? Wayannan dai da kira muku su ne guda uku da ake amfani da su yawanci da za a yi saving na hoto, ko kuma yawancin hotuna za ga yana zuwa ɗaya daga cikin wayannan format guda uku ɗin ne. To dai ma'anar JPEG, wanda shi ake fi amfani da shi, shine Joint Photographic Expert Group. Sannan kuma ma'anar PNG shine Portable Network Graphic. Sai shi ma'anar SVG, wanda shi zamu fi magana a kai, shine Scalable Vector Graphic. To amma bari mu tuba bambanci tsakanin su. Shi yawanci PNG, idan ka lura, za ga ana iya saving hoton da bai da background. Ma'ana wani hoton da za ga wani wurin shi gaba ɗaya a cinye yake, wanda ake amfani da shi yawanci wurin printing, design da dai sauransu. Sannan shi kuma JPEG, ko da ka yi saving na hoton da bai da background ne, zai ba shi solid white ko kuma solid black background. Amma kuma su biyun nan, menene bambancin su idan aka haɗa shi da SVG? Su guda biyun nan suna amfani da wani abu na kiran shi suna pixel. Idan baka kalli bidiyo na pixel ba, wannan bidiyon zai dan baka wahalar fahimta. Za ka mata ka je kalla, akwai a YouTube, akwai a Facebook, ka dawo. Idan kuma ka kalla bidiyon nan, zai ma sauƙi fahimta. Sai dai su matsalar su, idan har ka san menene pixel, shine idan ana zooming na wannan hotunan, za ka kalli quality wannan hoton yana raguwa, kuma za ka kalli wani abubuwa box box wanda su ne pixel din sun fara bayyana. Amma kuma idan SVG ba, shi SVG ana iya zooming nashi akan kowane scale ba tare da rage quality ko resolution na wajen hoton ba. Saboda shi ba a matsayin yayi aiki da pixel din da ake samu a gaban screen, yana aiki da wani abu ne da ake kira shi da suna vector ko kuma in ce geometry. Sannan ana amfani da applications irin su Figma da kuma Adobe Illustrator a gyara wayannan SVG sun. Sai dai ta yaya ake yin haka? Asali abun da ya sa ma baya rage quality ko ta yaya aka yi kai zooming nashi shine saboda shi yana aiki da code ne, wanda haka yake saka animation sauran abubuwa su kasance cikin sauƙi. Farko abun da zaka yi idan kana so ka kirkiri SVG, zaka buɗe SVG tag, sai ka yi define na coordinate naka da view box. Zaka iya kara mishi wasu sifofin irin su rectangle, square ko kuma circle, kai kuma wani irin polygon ne. Idan baka san menene polygon ba, shi ma na yi video akai. Sannan kuma zaka iya place, ma'ana zaka iya sanya wayannan sifofin rectangle, square ko kuma circle din a inda kake so ta hanyar amfani da x ko kuma y coordinate. Na san idan an muku graph a makarantar ku, za a gane abin da nake nufi. Eh, ina nufin wannan two dimension din na x and y coordinate. Za ka iya aje duk wani siffan da kai coding nashi a gefe, kana coding din kana kallon abin da kake coding a gefe. Za ka iya aje duk wani wannan siffan da kai coding nashi din ta hanyar amfani da wannan x and y coordinate din. Sannan kuma za ka iya ƙara girman shi ma da wannan x and y coordinate din. Sannan idan ka duba, za ka kalla wannan coding din bai da wani wahala. Sannan kuma za ka iya ƙara wa siffa launi ne, wato color, ta hanyar amfani da fill nashi. Sannan za ka iya ƙara mishi stroke ma, ma'ana wannan zanen ko kuma wani color da ya zagaye wannan siffan da kake aiki da shi din. Na san yan graphic design suna tare da ni har yanzu. Sannan kuma idan details ɗin da kai in coding ko kuma ka kara wa wannan abin da kake zanawa din yayi yawa, za ka iya extracting nashi, ma'ana za ka iya saving nashi a CSS kamar yadda kowane HTML element take yi. Hakan sai saka idan ka faɗi wani bayani a dunkule, sai ka extract nashi a wannan CSS ɗin, sai ƙara saka shi, sai ya yi amfani da wancan bayani ba tare da ka zama kana da code da yawa ko kuma ya rikitar da kai ba. Hakan zai baka sauƙi wurin canza siffa ko kuma ka faɗi yanda animation, yanda motsin shi yake so ya kasance. Amma sai da wasu graphics ɗin da ake kirkira a halin yanzu ya wuce a ce musu siffofi ne, wato shapes kawai. Wasu lokutan ma ba wai kawai basic shapes irin square, rectangle da circle aka amfani da shi ba. Za ku iya ganin curve da wasu abubuwa da wasu details masu ƙarfi. Wannan ana kiran shi da suna path element. Sannan kuma siffan wannan path element ɗin ana determine nashi kuma sai ana bayyana kasantuwar shi ta wani abu da ake kiran shi da suna attribute D. Sannan kuma za ka iya amfani da wannan ka iya zana duk abin da kake so, kamar yadda kake tura bakin pencil ya je inda kake so. Kuma su za ka yi amfani da wannan x and y coordinate ne. Ɗaya daga cikin abin da ake yawan amfani da shi shine command M, wanda yake nufin move kenan, wato tafiya. Ma'ana dai bakin pencil ne bai hau kan takarda ba, za ka iya tura shi inda kake so ya hau kan takardan kafin sai ka fara zane. Sannan shi ma ya rabu kashi biyu ne, wato babban M, wato uppercase kuma ce capital letter na M, yana nufin bakin pencil naka ya tafi wani wuri dangane da wannan view box, ma'ana dangane da inda kake zanen ka gaba ɗaya. Shi kuma small letter m ko kuma ce lower case na m yana nufin bakin pencil naka ya tafi daga inda yake, ma'ana daga inda ya tsaya ya ƙara fara tafiya, ba sai ya ƙara fara tafiya daga farkon edge na wannan view box ɗin ba. Amma sai dai kamar yadda na faɗa maka, shi move, wato tafiya da bakin pencil ɗin inda kake so ka yi zane ne. To idan kuma kana so ka yi zane fa, ma'ana ka kai pencil ɗin inda kake so ka fara zane, kana so ka aje pencil ɗin akan takardan ko kuma akan abin da kake zane, misali nake gaya maka fa, ka fara zanen a shi wannan SVG ɗin, yaya za ka yi? Wannan kuma shi ina shi da suna command M. Ina nan kaman command M ne, amma shi kuma command L zane yake yi, shi kuma command M tafiya yake yi da bakin pencil ɗin ba tare da ya zana komai ba. To amma idan muna so mu ƙara curve fa, ma'ana muna so mu yi adding na curve, mu yi aikin wato lanƙwasa, ya za mu yi? Za ka iya creating na Bezier command kamar yadda kake a Adobe Illustrator ta hanyar amfani da C da kuma Q command. Sannan kuma sai ka faɗi yaya kake so ya kasance su ta hanyar amfani da wannan X and Y coordinate ne.
Kai, kamar dai graph book naka da ka sani tun a primary. Sannan kuma da wannan zaka iya faɗin ina ne kake so ya ƙare. SVG kuma zai gama maka sauran aikin, saboda zai calculating na daidai kina kake so ya ƙare, sannan ya zana maka perfect curve, ma'ana ya maka lanƙwasa mai kyau. To wannan dai shine ne ake kiran SVG, ma'ana scalable vector graphic a taƙaice. Idan ka ji daɗin wannan video, kar ka manta ka yi like, ka yi comment, sannan ka yi follow. Bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.